To masu sauraro, Muhibbat ce ta dawo muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne, episode 5. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji waɗanda suka sace Hansawu suna jayayya, ɗaya daga cikin su yake jawo abokanan su kunne akan kada su sake ko da ɗan yatsanta ne su taɓa. Yanzu kuma za mu ɗaura. Daidai gate ɗin wani tanƙamemen gida ya tsaya, horn ya yi, ba ɓata lokaci mai gadi ya zo ya buɗe masa, jiki na karkarwa. Wajen da ake aje motoci ya zo ya yi fakin, fitowa ya ba tare da ya yi wa kowannensu magana ba, ya ɗauke ta ya yi hanya da ita inda za ta sada shi da bedroom ɗin shi. Kwantar da ita ya akan gadon, sannan ya fito ya same su a falo suna jiran shi. Bai ce da su komai ba ya fito, sannan su ma suka biyo bayan shi, mota suka koma suka shiga, sannan ya tada ita. Sai da suka ɗau lokaci a haka, sannan ya ɗago da kanta da murmushi a fuskar shi ya ce, "Baby na, ki min afuwa, kin ganni sai yanzu na dawo ko?" Murmushi ta yi mai nuna tsantsar so da ƙauna, sannan ta ce, "Tunda ka dawo lafiya ai mun wuce wuri." Kiss ya manna mata mai zafi, sannan suka ƙarasa cikin ɗaki. Bayan ya zauna ta kawo masa abinci tare da lemo mai sanyi, zama ya ci sai da ya ƙoshi, sannan ya ɗago da kanta ya dube ta ya ce, "Baby," ta ce, "Baby, ina mashin ɗin da ka siyo? Na ga haka ka dawo ba shi." Sai ya gyara zama sannan ya ce, "Kuɗin ne ba su isa na siya mashin ɗin ba, saboda mashin ɗin ya tashi, ko yanzu akwai cikon ₦9,000." Ido ta zare kana ta ce, "Yaushe abu ya lalace? Kai, duniyar nan wallahi komai ya lalace. To yanzu ya za a yi kenan, my baby?" Jikin shi ya jawo ta kana ya ce, "Baby, ban san yadda zan yi ba. Kin ga yanzu ba kowa ke ara maka kuɗi ba, bare na je na samo rance." Ya faɗa hakan cikin wata murya mai sa kasala tare da shafar duk wani sassan jiki na jikinta. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Kar ka damu, insha Allah gobe zan baka ciko. Ni burina duk bai wuce naga kana farin ciki ba." Sosai ya ji daɗi har ran shi, don haka ya ɗauke ta, bai dire ta a ko'ina ba sai kan gado. Wannan kenan. Kai tsaye hotel suka nufa, wajen da ake fatin abokinsu shi da budurwarsa. Suna zuwa kowanne daga cikin abokin shi ya ja budurwarsa suka keɓe gefe ɗaya. Shi waje ɗaya ya samu ya zauna ya kunna sigari yana zuƙa. Yana cikin haka ne sai ya ji ƙaran wayan shi, alaman saƙo ya shigo. Tsaki ya yi kamar ba zai ɗauko wayan ba, kuma dai sai ya ɗauko wayar ya duba. Ido ya zare, don har ga Allah ya manta da wani zancen meeting ɗin da za su yi shi a garin Abuja gobe ƙarfe 8 na safe, kuma ya manta kamata ya a ce a can ya kwana, saboda kafin a shiga meeting ɗin akwai abin da za su gudanar wa ma'aikatansu. Cikin hanzari ya miƙe tsaye wajen da abokan shi suke, ya je ya ƙarasa, sannan ya zo ya ce shi zai tafi gida don yanzu haka cikin daren nan zai wuce Abuja. Fatan alkhairi suka yi mishi, sannan ya kama hanya, bai tsaya ko ina ba sai gidansu. Kai tsaye part ɗin shi ya wuce, ya haɗa duk abin da zai buƙata ya sa a mota, kana ya kama hanyar Abuja ba tare da ya tashi iyayen nashi ba. Abdulrazak kenan. Abdulrazak ɗa ne ga Alhaji Muhammad kuma da Hajiya Hadiza, ɗa ɗaya tilo, shi kaɗai ne suka haifa. Kuma tunda suka haife shi Hajiya Hadiza ko ɓatan wata bata sake yi ba. Sosai suke son yara, amma tunda Allah bai basu ba ya za su yi, sai dai haƙuri ba don son ransu ba, haka suka ci gaba da ba yaran su tarbiyya. Abdulrazak ya yi karatun Islamiyya da na zamani, har ƙasar waje ya fita ya yi karatu, kuma ya samu ci gaba, don yanzu haka yana aiki a Abuja ne, birnin tarayya. Ganin yana samun kuɗi ta kowane fanni ya sa abokai suka ringa liƙe masa, don ma iyayen shi ba sa so, don haka ba su cika bari yana mu'amala da kowa ba. Amma duk da haka sai da ya haɗu da wasu abokai suka ɗora shi akan hanya, amma har yanzu ya ƙi saboda tun farko bai saba ba. Abu ɗaya suka yi galaba a kan shi ita ce tabar da yake sha har yanzu. Iyayen shi sun yi ƙoƙarin ya yi aure, amma har yanzu ya ce shi bai ga yarinyar da ta yi masa ba. Har iyayen shi sun so su haɗa shi da wata ɗiyar abokin daɗin shi, amma kakar shi ta ce a'a, ba ta so a takura shi, a bar shi har lokacin da ya ga wacce ta yi mishi sai a yi auren. Ai aure lokaci ne da shi, da lokaci ya yi babu wanda ya isa ya hana sai an yi. A haka ne suka saka mishi ido ba don ransu ya so ba. Ci gaban labari. Ko da gari ya waye, Hajiya Hadiza ita da Dadi suna zaune suna breakfast, sai ga wata matashiyar dattijuwa ta shigo. Bakinta ɗauke da sallama. Amsawa Hajiya Hadiza ta yi, kana ta ce ta ƙaraso. Bayan ta ƙaraso ne ta gaishe ta Alhaji, sannan ta gaya musu cewa baba mai gadi ne ya zo neman Dadi. Ba ta izini ya yi da a bar shi ya ƙaraso cikin gidan. Bayan ya shigo ne haɗi da gaishe da Alhaji da Hajiya, sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Alhaji, dama akan aikin da ka sa ni ne. Na zo na shaida maka cewa jiya kusan ƙarfe 12 na dare tabbas ya shigo da wata yarinya shi da abokanan shi.
Ina ma tunanin kamar ko da suka ɗauko yarinya ba ta cikin hankalinta, saboda ko tafiya ba ta iya yi. Shi da kansa ya ɗauke ta zuwa ɗakin shi. Ajiyar zuciya Daddy yayi, lokaci ɗaya ya dafa zuciyar shi saboda wani zafi da take fitarwa. Kallon Momi yayi da kyau ya ce, "Kin ga yaron nan ko? Abin da yasa ya ƙi aure kenan ko? Saboda ya san yana da 'yan mata a waje. Wallahi yanzu ba zan zuba ido ina kallon yaron nan ba. Tabbas ƙarshen wannan watan zan ɗaura mishi aure da kowace yarinya ce na samu, ko yana so kuma ko baya so." Ya faɗi haka cikin zafin rai. Duban Baba Mai Gadi ya ce, "Yanzu ita yarinyar tana ina? Ko har yanzu tana nan gidan?" "Eh Alhaji, tana cikin gidan, ya sa ɗakin shi ya rufe. Tashi mu tafi, Baba Mai Gadi." Haka ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Ita ma Momi mayafi ta ɗauko ta biyo shi dan ta ga shi da gaske ne, dan ita kanta ta san ɗanta na tsare sallah, yana kula sosai da sallah cikin lokaci. Tabbas abu ne mai wuya a ce yana bibiyar mata. Mota suka shiga, direba ya ja suka kama hanyar gidan. Sai da Hauwa ta gama miƙa sannan ta tashi ta shiga toilet ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta fito zuwa ɗakin babarta. Ko da ta shiga, yaran sun farka daga bacci. Yara ne kyawawa, babban dai yanzu yana da shekara 10, mai bin shi na da shekara 6, ƙaramin shi ne mai shekara 4. Kallon su ta yi tsaf sannan ta ƙarasa wajen su ta zauna. Gaishe ta suka yi, sai ƙaramin shi ne ya faɗa jikinta yana kuka. Sosai ta ji son yaran na fuskarta. Tana cikin haka sai wayanta ta fara ƙara, kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka haɗi da kara a kunnenta. Ba ta yi magana ba. Daga can sai aka ce, "Hauwa, ki zo yanzu, ga Ahmad nan baya tare da kowa ko minti ɗaya, kar ki ƙara ki zo." Cikin hanzari ta ce, "Yanzu kuwa?" Yaronta da ke jikinta ta ɗauke ta ajiye ƙasa, sannan cikin sauri ta zaro kuɗi ta basu ta ce, "Sa sha minti." Ko sallama bata tsaya yi da su ba, ta fita ta ce, "Sa sha alawa." Wannan kenan. Suna isa gidan, bayan direba ya yi fakin suka fito. Kai tsaye part ɗin shi Daddy ya nufa, ya buɗe ɗakin ya shiga. Tunda suka kawo ta gidan ba ita ce ta farka ba sai da garin Allah ya waye. Sosai ta shiga tashin hankali ganin ta cikin wannan ɗaki kuma ba kowa a cikin shi. Hawaye ne masu zafi suka fara zuba a idonta. Lokaci ɗaya ta fara tunanin abin da Momi ta yi mata. Wato Momi ta fi son mijinta a kanta kenan. To wallahi tunda har ita da kanta ta kore ni, wallahi ni ma na yi alƙawarin ba zan koma gidanta ba, sai dai na bi uwa duniya. Ta je ga ta ga mijin nan, tunda ta nuna ta fi son shi a kaina. Hawayen da ke zubowa a idonta ne ta goge. Ɗakin ta fara bi da kallo har ta gano inda banɗaki yake. Cikin sanyin jiki ta tashi ta shiga. Alwala ta ɗauro, kana ta zo ta gabatar da sallah. Azahar ta fara yi, tana yi tana tunanin abin da Momi ta yi mata. Lokaci ɗaya ta kifa kanta a ƙafafunta ta fara rera wani kukan mai ban tausayi. A daidai wannan lokacin Alhaji Abba da Hajiya da Baba Mai Gadi suka shigo ɗaki. Mutuwar tsaye suka yi lokacin da idonsu ya gane musu abin da ba su taɓa yin tunani ko a mafarki ba. Tana jin motsi kamar an shigo ne ya sa ta ƙara sautin kukan nata da take yi. Da sauri Momi ta je ta ɗago kanta kana don ta tabbatarwa da kanta shin gaskiya idon nata yake gane mata. Ido suka haɗa da Ansa'u da Momi. Ita ko Hansa'u tana ganin mace kuma uwa, da sauri ta faɗa jikin Momi tana faɗa, "Za su kashe ni, don Allah ki taimake ni." Ƙara saka ta a jikinta Momi ta yi haɗi da bugun bayanta alamar ta yi shiru kenan. Ajiyar zuciya Hansa'u ta fara yi a hankali har ta yi shiru. Sai da ta yi shiru ne sannan Momi ta sake ɗago kanta ta yi mata kallon tsaf. Ƙaramar yarinya ce kuma kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta aina suka samu ta? Momi na cikin wannan tunanin ne Daddy ya ƙaraso wajen da suke ya ce, "Yarinya, a wace unguwa kike? Kuma ina ne suka ganki suka ɗauko ki? Shin me ya haɗa ki da su?" Duk ya mata wannan tambayoyin a lokaci ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauke, ba ta yi magana ba. Sai da Momi ta sake tambayar ta akan ta buɗe baki sannan a hankali ta ce, "Ni ba 'yar garin nan bace ba, iyaye na sun rasu, wanda ke riƙo na ce ta koro ni saboda mijin da ta aura baya so na, kuma ƙoƙari ma yake ya mun fyaɗe. To dan na gaya mata shine yasa ta kore ni cikin dare. To ina cikin tafiya ne sai wasu mutane suka sace ni. Wani abu suka shafa min a hanci na, tun daga wannan lokacin ni ban san inda kaina yake ba, sai yanzu da safen nan tashi na ganni a nan." Ajiyar zuciya Momi ta sauke da Daddy a lokaci ɗaya. Daddy ya buɗe baki ya ce, "Kuma baki san kowa naki ba?" Kai ta ɗaga masa alamar eh. Hawaye ne suka rinƙa zubowa a idonta saboda ƙaryar da ta yi musu. Daddy ne ya kalli Momi ya ce to ko za ta iya raka ta har ta gane dai inda danginta suke. Momi dama ita tunda ta ga yarinyar ta shiga ranta. Ai Daddy ko bai gama rufe baki ba Momi ta ce, "Ai ɗa na kowa ne, Allah ya taya mu riƙo." Da amin suka amsa, sannan Momi ta riƙe hannun Hansa'u suka fito don su koma gida. Ko da gari ya waye, mijin Momi cewa Momi ya ta bashi kuɗin saboda baya son ya makara. Ko break bata yi ba, jiki na karkarwa ta tashi ta tambaye shi ya mata izini za ta je gidan ƙawarta ta dawo. Izini ya yi mata tare da yi mata kashedi kar ta jima.
Don haka ta yi sauri ta dawo. Ta ce, "Yanzu zan dawo, ba zan jima ba." Mayafi ta ɗauka, bata ko tsaya ko ina ba sai a ƙofar gidan wata ƙawarta, wato Hajiya Suwaiba mai adashi. Sosai Hajiya Suwaiba ta yi mamakin ganin Momi, dan ita da kanta rabon da ta ga Momin ma tun sanda ta auri wannan tsinannen yaron. Kallon Momi ta yi sama da ƙasa ta ce, "Amarya ce yau a gidan? Ina angon yake barki kika fito ko yanzu da sassafen nan, ko har kun gama cin amarcin ne?" Momi ta ce, "Ke ni bana son haka, dama ai ko yana nan zan fito." Wani kallo Hajiya Suwaiba ta mata, kana ta ce, "Ke dai Allah ya kyauta, ni ina 'yata Hansa'u?" Gaban Momi ne ya faɗi, don wala ita har ta manta da wata Hansa'u. Da tuni ta ma manta da tunaninta, kawai sai ta kawar da zancen ta ce, "Ke ni ba ban son iskanci, daman kuɗi ne na zo ki ara mu har zuwa ƙarshen wata, saboda mashin zan siya na ba wasu haya, kuma jiya ko da aka je siyowa shine aka tarar mashin ɗin ya ƙara kuɗi, shine na ce bari na zo wajen ki, na san zan samu." Da yake Hajiya Suwaiba da Momi akwai amana, bata wani musa ba. Hajiya Suwaiba ta tambayi Momi nawa kike so, gaya mata tayi, ta ɗauko mata haɗi da mata fatan alkhairi. Momi ana bata kuɗi jiki na karkarwa ta yi ma Hajiya Suwaiba sallama, ta kama hanyar komawa gida. Ko da ta shiga gida, yana waya da budurwarsa, yana gaya mata yau yake son su haɗu da ƙawayenta, shi ya sallame su, ya san ya gama da komai, amaryan shi kawai yake jira. Jin Momi ta yi sallama ne ya sa ya mata sallama akan sai ya zo. Amsa Momi sallama yayi yana faɗin, "Oyoyo baby na, kin dawo? Sannu da hanya, kin ji 'yar aljanna, dan in dai ni ne to na janye miki ƙafa ki shiga aljanna masoyiyata." Sosai Momi ta ji daɗi, don haka cikin shagwaɓa ta faɗa jikin shi tana faɗin, "Baby an dace, ka gansu kuɗin an samu." Bakin shi ya haɗe da nata ya fara tsotsa har yayi nasarar raba ta da kayan jikinta. Wasa ya shiga yi da ita can ran shi yana nuna mata zallar soyayya, amma tabbas idan yana tare da Momi tunanin Hansa'u ne yake tare da shi, don haka shi yasa wani lokacin har zaucewa yake yi. Sai da ya shayar da ita ruwan soyayya, sannan daga baya ya yi wanka, ya yi break, kana ya karɓi kuɗin ya fita. Kai tsaye gidan yayan shi ya nufa. Ko da ya je ya samu yayar tashi da 'yan uwan shi ana ta ganin kayan lefe, akwati 5 aka yi mata. Sosai ya ji daɗi shi da 'yan uwan shi. Shi da masu yin gini kuwa yau za a kammala komai na gidan shi, amarya kawai suke jira. Daɗi suka ji kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Kuɗi ya ba wa antin shi ya ce a siyo ma babar shi kayan da za ta sa ita ma ranar bikin, da kuma baban shi da kayan da zai sa ranar auren shi. Ai kuwa sun ji daɗi sosai, ba abin da suke masa sai sa albarka. Daga bisani ya musu sallama ya fita. Yau duk wani abu wanda ya rage sai da ya kammala shi na auren shi, har kayan da zai saka sai da ya siya ya kai ɗinki. Sauran kuɗin ya kai ajiya saboda idan amarya ta zo ya samu abin da za su ɗan kashe. Bayan ya kammala sannan ya je wajen abokinsa ya ce don Allah su tafi wajen mai gidan shi, mashin yake so a bashi yana acaɓa. Haka kuwa aka yi, suka je wajen mai gidan abokin shi ya ce ya je gobe ya dawo za a bashi mashin, amma fa shekara ɗaya zai gama biya. Sosai ya ji daɗi ya yi masa godiya, sannan ya koma gida wajen Momi ya shaida mata cewa gobe za a bashi mashin. Babu ɓata lokaci Hauwa'u ta isa wajen da aka shaida mata Ahmad na can. Ko da ta je ta same shi, yana ganin ta yayi murmushi. "Rai kan garai, tun ranar nan ban sake ganin ki ba." Murmushi Hauwa tai ta ce, "Ko ni ban sake ganin ka ba, yanzu ma hanya ce ta haɗa mu, saboda har zan wuce na ganka zaune shine na ce bari na zo mu gaisa." Murmushin jin daɗi ya ce, "Gaskiya kin kyauta kuma na gode." "Ba wani ka gode, zo ka raka ni, wallahi dama ina ta tunanin yadda zan yi tafiya ni kaɗai. Hala ina Hajiyar taka ne yau na ga ta barka kai kaɗai?" Hauwa ta faɗi hakan haɗi da riƙo hannayensa suka fara tafiya. "Wallahi yau biki gare su, ai jina nake yi duk ba daɗi." "Ayya, ai tunda ka saba kullum kana jikinta dole ne ka ji ba daɗi." Ta faɗi haka daidai lokacin da suka ƙarasa ta tsayar da mai napep. Shiga suka yi, ba su tsaya ko ina ba sai unguwar da ta kama hayar ɗaki. Kai tsaye ɗakin ta buɗe suka shiga, sai wani rangwaɗa take mishi. Shi ko sai kallon ta yake yana murmushin burgewa. Lemo ta kawo masa mai sanyi ta ajiye a gabansa. Zama ta yi kusa da shi kamar ta mayar da shi ciki. Sosai Hauwa take burge shi, dan yanzu shi ma ya san sirrin gari. Gwara ya tsaya ya kwashi gara. Suna cikin haka Hauwa sai daɗi take ji, tarkonta ya ɗana ya kama wayan shi sai ta fara ƙara. Yayi ɗauka daƙin ɗauka yayi saboda ya shagala, sai wasa suke yi shi da Hauwa. Sai da aka sake kira sannan yayi ƙarfin halin ɗauka. Ko shi da ya ga sunan maman shi ya bayyana, tun bai yi magana ba maman tashi ta ce, "Duk inda kake ka zo, wallahi an ce ga mahaifinka can rai a hannun Allah. Don Allah Ahmad ka je ko don albarkar haihuwar da na maka." Ta kai ƙarshen zancen nata tare da fashewa da kuka. Bai ce da ita komai ba ya tsinke wayar, kana ya dubi Hauwa ya ce, "Bari na je na dawo. Ina za ka tafi ne?" Ta ce ta tare da zara ido. "Wallahi mahaifina ne ba lafiya shine zan je.
Ayya, to in ba damuwa ko in zo mu je tare ne? Ya ce, eh to shikenan, ba damuwa, za ki iya zuwa mu je taron. Tashi suka yi suka fita. Ɗaki ta rufe kana suka kama hanya zuwa duban baban Ahmad. Mai Napep suka tsayar, Ahmad ya gaya mishi sunan unguwar da za a kai su. Tana jin sunan unguwar ta ce, ai ni ma idan mun je mun duba naka mahaifin zan je in duba babana. Ya ce da ita, to ai ba damuwa, Allah ya ba su lafiya. Daidai ƙofar gidan mahaifinta ya ce mai Napep ɗin ya tsaya. Kallon shi sosai ta yi amma ta kasa buɗe baki ta yi masa magana. Bayan sun sallami mai Napep suka kama hanyar shiga gidan. Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa. Lokaci ɗaya ta ji wani jiri ya fara ɗibarta. Faɗuwa ta tafi za ta yi, Ahmad ta yi sauri ya rungumo ta haɗi da yi mata sannu. Kallon shi ta fara yi amma ta kasa magana har suka ƙarasa shiga cikin ɗakin da yake kwance, sai wari yake yi saboda ya yi kashi kuma an rasa mai kula da shi. A wannan lokacin Ahmad ne ya rufe hancinsa. Ita kuwa Hauwa saboda shiga ruɗani ko warin ma ba ta ji. A hankali ta buɗe baki ta ce, Ahmad shine mahaifinka? Bai ce da ita kuma bai riƙo hannunta ya fito da ita waje kana ya ce, ki haƙuri baby, na zo da ke wajen wannan ko? Tsawa ta daka masa sai tambayar ka ne ka bani amsa. Eh shine Hauwa, na san bai dace zama ubana ba ko? Ki yi haƙuri, ni ma bana jin shi a matsayin uba. Hannu Hauwa ta ɗora a saman kanta kana ta ce, shi kenan tawa ta ƙare. Ta faɗi haka hawaye na zuba a idonta. Da sauri ta bar wajen cikin tafiya gudu gudu sauri sauri. Ahmad na ganin haka shi ma ya fara sauri yana kiran sunanta, amma ko yagowa ba ta yi ba bare ya sa ran za ta karɓa. Yana cikin sauri domin ya kamo ta ne sai ga Minafef nan ta tsayar ta shigar haɗi da faɗa masa inda zai kai ta. Ta ce yayi sauri suka wuce. Daidai ƙofar gidansa aka sauke ta. Kuɗi ta bashi ba tare da ta karɓi canji ba ta shiga gidan a hankali tashi. Tun a sauran gidan ta fara jin hayaniya na tashi haɗi da sautin kukan babarta. Cikin azama ta faɗa cikin gidan kamar walƙiya. Abinda idonta ya gane mata ya sa ta yi tsayuwar da bata shirya ba. Kayan ɗakin babarta ne ake fitowa da su waje, ga Alhaji Abu na tsaye yana faɗin, wallahi in dai har ba za ki zauna a wancan ɗakin ba to wallahi sai dai ki bar min gidana, don tabbas ba wanda ya isa ya hana ni aure. Tun bai kai ƙarshen da yake yi ba Hauwa ta yi dirar mikiya kanta ta ce, aure? Au dama aure za ka yi? To wata ƙaddararriya ce za ka aura? Ya ce, uwarki ce ƙaddararriya, ita da ta auri tsohon tantiri babanki kenan. Ido da hanci Hauwa ta saki tana kallon Alhaji Abu. A hankali ta furta, me ke shirin faruwa da ni ne? Bayan su Momi sun sauka gida ɗaya aka ware wa Hauwa Hassau ɗaki, aka ce shine ɗakinta, kuma idan bai mata ba za a canza mata ɗaki. Godiya ta yi har da kukanta saboda wannan kulawa ce bata samu a wajen babarta ba. Kwanan shi 5 garin Abuja sannan ya dawo gida. Kai tsaye fat ɗin shi ya shiga. Wanka ya yi sannan ya nemi waje ya kwanta don ko iyayen shi ba su san ya dawo ba bare abokanan shi. Sam ya manta da wata yarinya da ya ajiye ma gabaki ɗaya ya manta da ita bare ya je gidan hutawar tashi. Baccin shi yayi mai isar shi sannan ya tashi yayi wanka kana yayi sallah sannan ya fito ya ɗan ya je domin gaishe da su Momi. Abdulrazak kenan, yaro kyakkyawa ga kuɗi ga aji. Ko da gari ya waye ya je karɓar mashin ɗin da aka ce za a bashi, ba a kawo ba, aka ce sai sati mai zuwa. Don haka ya zo ya shaida Momi halin da ake ciki don kada ma ta tambaye shi. Sai ya ce ba kasuwa ya je saya ba, sai ya ce akwai wanda ya yarda da shi ne, mutumin ya san mashin mai kyau shi yasa ya bashi ya je Lagos ya siyo mishi. Sai Momi ta ce, ai tun daga kuɗi isassu da ka siya abinka a nan ya fi tsayawa jiran a je Lagos, yanzu da hanya babu kyau. Har ta buɗe baki za ta ƙara wata magana ya daka mata tsawa. Ba dan kin bani kuɗi ba ne ba za ki tsare ni da faɗa ko? Idan kuɗin ki kike so sai a mayar miki, ai ba dole kuma ba roƙon ki na yi ba, ke kika yi ra'ayi kika bani, sannan ki zo ki tsare ni da maganar banza. Jiki a sanyaye Momi ta faɗa jikin shi tana faɗin, dan Allah baby ka yi haƙuri, wallahi ni ba haka nake nufi ba, dan Allah baby. Ta faɗa hakan kamar za ta yi kuka. Tsaki ya ja mata haɗi da tunkuɗe ta daga jikin shi, ya tashi ya shirya ya fice ma daga gidan. To tun daga lokacin nan ya sauya ma Momi, idan ya fita gida baya dawowa sai ƙarfe 1 na dare, idan kuma gari ya waye tun ƙarfe 7 na safe yake ficewa sai ƙarfe 1 dare. Momi ta yi kuka har ta zuba masa ido, shi ko duk komai yake yi gaba ɗaya hidimar bikin nan nashi ne ya saka shi a gaba, shi yasa duk yake wayannan abubuwa. Har Hauwa za ta buɗe baki ta yi magana sai Inna ta ce, kar ki kuskura ki gaya mijina magana, ai ko ba komai ubanki ne. Abin da ke damunta ne ya sa ta ƙyale su ta fara ɗaukar kaya tana kaiwa ɗakin da ya je. Sai da ta kammala sannan Inna ta tashi ta shiga ɗakin haɗi da zama gefen katifa. Kallon ta Hauwa ta yi ido dab da hawaye ta ce, kai na Inna, Inna baki min zaɓin uba ba wanda zan nuna a duniya na ce ubana ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau ina cikin ƙunci da takaicin kasancewa ta Ga babana. Ashe Inna, baba na da ɗan Ahmad, shine baki taɓa gaya min ba? Kallonta Inna ta yi cike da mamaki ta ce, "Wani Ahmad kuma? Wani Ahmad kuma?" Eh, ni dai na san tunda mahaifinki ya sake ni ban san shi da wani yaro ko ya wadda aka ce yau yayi aure ya haifa ba, sai dai idan na matan da yake tare da su ne. To wani abu ne ya faru? Ban sani ba. Bar shi kawai Inna, ba za ki gane ba. Shi yasa ake son mutum idan zai aure ya san wanda zai aura. Ta faɗi hakan lokacin da take tashi ta bar ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin saboda kasancewar lokaci ya cin mana. Mu haɗu a episode 6. Taku Muhibbat, na gode.